ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 24 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan Afrilu shekara ta 2024. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin nemar Allah da yaddarsa da kaddarawarsa ya ƙara da fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin margayi Malam Salu Alaramma da ke nan Mu'assasatul Islah, unguwar Ɗan Dutse, Nuwar Tudun Wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan shine tafsirin mu na 24 a cikin Suratul Ma'ida. Gabanin mu ci gaba da tafsirin, za mu yi amfani da wannan dama mu yi addu'a ta musamman ga bayin Allah waɗanda muka yi kira suka amsa game da abin da ya shafi taimakon marayu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka mu kowa da alkhairi. Hakikatan kowa yayi abin da zai iya yi. Wajibi ne mu yi addu'a ta musamman ga wata tsohuwa baiwa Allah, kaka kuma uwa a gurinmu, wato Hajiya Ramatu, wacce aka fi sani da Gwaggwajiyo, wacce take gangare, wanda tun tana da rai take ba mu kayan marayu, kuma har bayan rasuwanta 'ya'yanta da jikoki ba su tsaida wannan aikin alkhairin ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka mata da alkhairi, Allah ya kai haske cikin kabarinta, Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomanta. Akwai Alhaji Sani Baba wanda yake unguwar Ɗaya, shi ma ya ba da gudunmuwar naira 100,000 ga wannan kwamiti. Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai ɗaiɗaikun mutane masu biyar, masu goma, masu sutura sababbi, akwai waɗanda suka ba da ma tsofaffi, wasu sun kawo takalma, wasu ɗan kunne, wasu gilas, kowa da irin ɗan abin da ya bayar. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kuma mu a tsarinmu, bayan tufafin sallah da ake basu, to akwai abin da ya fi tufafin sallah muhimmanci, shine iliminsu. Muna da 'ya'ya marayu da suke karatu a nan a ɓangaren islamiyya da hadda, sun fi maraya 150. Akwai waɗanda kuma suke karatun boko a nan, sun kai 30 da wani abu. To dukansu wannan gidauniya tana ɗaukar nauyin iliminsu da abin da ya shafi lafiyansu wani lokaci. To muna roƙon Allah ya saka ma duk wanda yake da hannu a cikin wannan alkhairi, Allah ya sa sakamako gidan aljanna. Kuma yau in Allah yadda za mu yi wannan rabo, kamar yadda muka saba, mutanen unguwan nan su ne awwalu man fil qa'ima, su ne mutane na farko da za mu fara sallama. Waɗanda suke nesa da mu su yi haƙuri, irin waɗannan tsare-tsare kowace unguwa akwai. To ba daidai ba ne kana wata unguwa ka tsallako ka zo wata unguwa ka ce a baka. Kamar yadda nake yin nasiha ga su karan kansu da marayun da kuma mataye da ake mutuwa a bar musu marayu, sun maida maraicin kasuwanci. Sai ka ga mace ta ɗibi yara ta kai su wannan masallacin, ta kwashe su, ta kai su wancan masallacin, ta kwashe su, ta kai su wancan makarantar. Wannan gaskiya ba daidai ba ne. Ku saba ma yaran ku saba da neman na kansu. Kuma Bahaushe yana cewa babu maraya sai rago. Ki koya ma yaran ki ilimi da ainihin tsayuwa da kai, shi ake muhim ake buƙata, ba a koya ma yaro bara ba ko roƙo ko makamantan wannan. Amma kuma shi babin taimako abu ne mai kyau wanda ake so mutane su dinga yi. Sa'annan muna kira ga waɗanda ake mutuwa ake barin marayu, idan ya zama a family akwai mai ƙarfi kamar wani babban wa ko ƙanin uba ko wan uba, babu dalili kuma a zo ana tozartar da yara, ana zuwa ana cewa suna cikin wahala. In dai akwai wanda ya ɗauke musu lalura shi kenan. Wasu matan suna da abin takaici.
Za ka ga ƙanin ubansu yana musu komai, ɗinkin sallah ne ya yi musu, takalmi ne ya sai musu, hula ne ya sai musu, hijabi ya sai musu, amma kuma za ta ɗibi yaran tana ta yawo da su tana kuri da maraici. Wannan kuma ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin saka mu waɗanda suka ba da gudunmuwa da alkhairi, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Kuma yau Allah ya da zami wannan rabo, yadda kuma muka saba haka zami. Ba mutum ba ne kawai zai zo ya ce gashi shi maraya ne, muna da list fiye da mutum 1000. Da haka list za mu bi kawai, wanda Allah ta'ala ya sa yana da rabo zai samu. Kuma abin da aka saba baka, in Allah ya sa ka sami irin shi alhamdulillah, in baka sami irin shi ba shi ma alhamdulillah, in ma baka samu ba gaba ɗaya alhamdulillah. Allah ya taimake mu. Abu na biyu, muna da gidauniyar sikila. Kun san muna da wato kwamiti masu lura da lalurar sikila, wanda ake sai musu magani, canja jini, in ya kama a yi aiki, akwai ƙwayoyi, akwai rigar sauro da ake ba su. To gaskiyar magana su adadinsu bai da yawa, ba su kai kwatan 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 marayu ba. Su da haka muna neman gudunmuwa ga al'ummar musulmi yau, duk taimakon da za a nema a yau to za a bai wa kwamitin masu kula da sikila ne. Kamar yadda muke ba da sanarwa, duk wanda ya ji wannan sautin namu a social media ko a talabijin ko a rediyo, idan yana da gudunmuwar da zai iya bayarwa, Allahumma likita ne shi ko nurse ne shi ko mai maganin gargajiya ne, ya zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ya yi fi sabilillah. Akwai wani bawan Allah da muka samu yana ba da maganin sikila, yana cire ma masu sikila wasu ƙwayoyi a nan gabansu, daidai nan yake cirewa. Ya ce in dai aka cire ma yaro wannan, to in Allah yadda ya rabu da sikila. So yanzu mun ba da yara guda biyu a matsayin test, an yi testing da su, muna jira mu ga result. Idan Allah ta'ala ya sa muka samu abin da muke so, to gaskiya za mu karkata ga wannan bawan Allah. Yana ansan kuɗi kusan 100,000 akan kowane yaro, amma in ya zama ana warkewa, ai ko 200,000 ko 300 ne, wallahi babu asara, za mu baya, saboda irin wahalar da ake sha sanadiyar sikila. Abu na ƙarshe, 'yan mata da samari, a daina ƙulla soyayya, a daina tsaida magana ba a yi test na genotype ba. Da yawa yawan kurakuran da ake samu waɗannan lalurori, yarinya ce za ta nemi aure ko kuma za a neme ta aure, a yi soyayya, magana ta tsaya, sai ana gobe ɗaurin aure sai a ce a je a kawo test. Ana zuwa sai aka ai in suka ai aure sikila za su haifa, sai kuma a kasa rabuwa da juna. Da haka tun yanzu a fara ainihin yin wannan test ɗin kafin lokaci ya ƙure. Da haka waɗanda suka zo yau su ba da gudunmuwa ga wannan ɓangare, waɗanda kuma za su ji mu daga nesa, account ɗin dai da muka saba bayarwa shi za mu bayar, shi ne FCMB, FCMB 62 85 42 90 0. Zan maimaita: 6 2 8 5 4 2 9 0 1 0. Zan ƙara maimaitawa: 62 85 42 90 10. Sunan bankin FCMB, sunan account ɗin Al-Islah Standard Academy. Allah ya saka ma duk waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa da alkhairi ko kuma za su bayar. Kuma yau muna 24 ga watan Ramadan. Daren da zai zo an jima dare ne mai tsada, dare ne da ake sare a dace daren Lailatul Qadari. Wasu malamai suna cewa akan iya gane shi kafin Lailatul Qadarin, kuma ana iya gane alama bayan Lailatul Qadari. Yanayin da muka tashi da shi alama ne da yake yin bushara. Kun ga dai muna cikin tsananin zafi, amma ku dube yadda Allah ya canza yanayi. Ban ce wannan daren na Lailatul Qadar ba ne, ban ce ba, ban ce ba, kuma ba zan ce ba. Amma dai alama ce da nake kwadaitar da kowa yayi abin arziki a wannan daren, musamman tun daga faduwar rana. Waɗanda za su ji mu a gidan rediyo da daddare, tun daga lokacin da kuke jin mu, to ku fara karatu da sadaka da aikin alkhairi har alfijiri ya keto. Macen da bata da tsarki, tana al'ada, bata sallah, za ta yi karatun alkur'ani, za ta yi sadaka, za ta yi addu'a. A rayar da yara, kowa ya tashi yayi ibada. Ba mu ce shi ne daren Lailatul Qadar ba, amma mun ce dare ne da ake sa rai a dace da Lailatul Qadar. Allah ta'ala ya taimake mu, ya daura mu akan abin da yake so da shi, ya gafarta mana.
Alarammiya, muna cikin Suratul Ma'ida, mun kwana aya ta 34, za mu tashi aya ta 35. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Na.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Su kuma waɗannan ayoyi masu albarka, Allah Maɗaukakin sarki zai karantar da mu, zai koyar da mu, zai shiryar da mu zuwa ga mu ji tsoron Allah. Sa'annan kowa ya yi iya iyawansa, ya yi wani aiki wanda wannan aikin zai sa ya samu kusanci zuwa ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya koɗan ɗaukan imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wabtagu ilayhi alwasila, ku yi iya ƙoƙarinku, ku yi wani aiki wanda zai sadar da ku zuwa ga Allah. Ayyama asharal mu'minina, ya ku taron mu'minai, imtathilu ma amarakumullahu ta'ala bihi, ku musaltu, ku tabbaka abin da Allah ta'ala ya umarce ku da shi, washtanibu ma nahakum anhu, ku nisanci abin da Allah ta'ala ya hana ku akan shi, watlubu alqurba minhu, ku nemi abin da zai sa muku, zai ba ku kusanci zuwa ga Allah, wal khutwata ladayhi bil amal, da kuma taku kusanci zuwa ga Allah da yin aiki bima yurdihi azza wa jalla, da abin da Allah madaukakin sarki zai yarda da shi. Allahu akbar. Ma'ana kowa ya ji tsoron Allah iya iyawarsa, kuma shi tsoron Allah shine mafi girman abin da Allah ta'ala ya yi mana wasiya da shi, kuma ya yi ma al'ummar da suka zo gabaninmu wasiya da shi. Alarammiya, Allah ta'ala yana cewa,
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Allah ya ce wala qad wasayna alladhina utul kitab, haqiqa mun yi wasulci ga waɗanda muka ba su littafi, min qablikum, gabaninku, wa iyyakum, da ku karan kanku, an ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. To wannan jin tsoron Allah kowa mutum zai iya iyawa shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mu ji tsoron Allah matakar jin tsoron.
فاتقوا الله ما استطعتم.
Kafin nan akwai wadda tafi ta tsanani. Ya ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
Na'am.
اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ya ce ya ladina amanu, ya kun da kai imani, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah 100 bisa 100. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku mutu sai kuna musulmai. Wannan aya ta daga masahabbai hankali, to wane ne sai ji tsoron Allah 100 bisa 100? Sai Allah ya saukar da wata aya ya sassauta hukunci. Me ya ce?
فاتقوا الله ما استطعتم.
Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gurgurdan ikon ku. To shine nan ma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kai imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wabtagu ilayhi alwasila, ku yi aikin da zai sa ku samu kusanci zuwa ga Allah. Bayan Allah ya ce mu ji tsoron Allah kuma mu yi aikin da za mu samu kusanci, thumma hassa tabaraka wa ta'ala min al-ibadati al-muqarrabati ilayhi, sai kuma Allah ta'ala ya keɓance waɗansu ibadu waɗanda waɗannan ibadun suna sa bawa ya kusanci zuwa ga Allah. Daga ciki akwai aljihad fi sabili, yin jihadi don ɗaukar karmar Allah. Allahu akbar. Fa huwa min ajalli ta'at, ichi jihadi yana ga cikin mafi girman aikin da'a, wa afdalil qurbat, kuma jihadi yana ga cikin mafi falalar ibadar da zaka yi kusanci zuwa ga Allah. Wa man qama bihi, duk wanda ya iya tsayawa Yayi ma Allah jihadi, fa huwa ala alqiyami bi ghairihi ahra wa aula. To ibadar da bata kai jihadi ba, to za ta fi mishi sauƙi, ba zai ji wahalarta ba. Ma'ana jihadi shine mafi tsadar aikin da mutum zai yi ma Allah. Shi yasa Allah ya ce wajahidu fi sabili, ku yi jihadi dan ɗaukaka karmar Allah, la'allakum tuflihuna. Tabbas idan kuka yi jihadi dan ɗaukar ma Allah za ku rabauta. Ai wajahidu ayyuhal mu'minuna, ay ya ku mu'mine, ku yi jihadi. Wa za ku jihada, za ku yaƙa, ko kuma da suwa za ku yi jihadi a kansu? A ada Allah ta'ala, maƙiyan Allah Maɗaukakin sarki, bi ila'i kalimatihi subhanahu. Ku yi ƙoƙari iya iyawarku ku ɗaga kalmar Allah Maɗaukaki, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kawunanku, wa alsinatikum, da harsunanku, kai tanjumin matar habun. Yin jihadi da dukiya da kai da harshe yana sa ka tsira daga abin da kake jin tsoro. Wa tazfaru bima targhabun, kuma zaka rabauta da abin da kake kwadayi. Wa tudriku sa'adatal abadiyata fi jannatihi. Allahu akbar. Da jihadi ne ake ainihin riskar rayuwa ta har abada, rayuwa ta daɗi, rayuwa mai nagarta, har ka kai cikin aljanna. Wannan aya, jama'a musulmi, ba ƙaramar aya bace cikin ayoyi, daman babu ƙarama. Muhimmancin wannan aya ya kai ka kalli ayar, ka kalli kanka. Allah ya ce ka ji tsoron Allah, sai ka ga yaya tsoron Allah ka yake. Sannan wabtagu ilayhi wasila, ku nemi alwasila, abinda zai sa ku yi kusanci zuwa ga Allah. A babin aqida akwai wani babi da malamai suke ce mishi at-tawassul wal wasila. Suke kiran shi da mene? At-tawassul wal wasila. At-tawassul wal wasila, gabanin mu zo mu magana akan shi, ko kuma bari mu fara magana akan shi. Akwai at-tawassul al-mashru', akwai at-tawassul al-mamnu'. Akwai at-tawassul, in aka ce at-tawassul, aikin da zaka yi, wannan aiki ya zama maka tsari, ya sada ka ga Allah. Akwai at-tawassul al-mashru' wanda shari'a ta yadda. Akwai at-tawassul al-mamnu', tawassuli wanda shari'a ta hana. Misali, yanzu dukkan mu a cikin masallacin nan, a wannan gidauniya a saman bini, haka ne? Dukkaninmu nan sai da muka yi tawassuli kafin mu iso nan, sai da muka bi ta tsari, sai da muka bi matakala, sai da muka bi ta staircase muka iso nan. To yanzu duk lokacin da kake so ka hau wani bene, a tsarin da aka yi na gini, in mutum zai hau bene daga ƙasa zai danna sufurin, ya daka tsalle, ya faɗo a cikin bene, ko akwai matakala da ake bi ake so ka bi ka hau bene? Amsa anan, akwai matakala da ake so ka hau bene. Amma akwai yadda za a yi ka hau benen kuma baka bi ta matakala ba. Amma an yadda ka yi haka ko ba a yadda ba, shine abin tambaya. Misali, yanzu kusa da mu akwai bishiya. Yanzu shikenan sai ka hau wacce bishiyar, daga bishiyar sai ka yi tsalle ka setin windon nan ka ce za ka faɗo nan. Idan ka yi haka, to ka yi tawassuli wanda yake mamnu, wanda ba yadda da shi ba. Amma lokacin da kake so ka hau benen nan, ka hau ta staircase, matakala, ko ka sa tsani, ko aka ɗaura igiya mai ƙarfi nagartacciya, aka baka ka riƙe, ka dingi dafa bango haka hau, sai a ce ka yi tawassuli mashru wanda aka yadda da shi. To shi ma Allah, mu a aƙidar mu ƴan izala, Ahlus sunna, ƴan salafiyya, Allah ɗaya ne kuma Allah yana saman bakwai. Kuma wannan aƙidar ita ce aƙidar Qur'ani, ita ce aƙidar sunna, ita ce aƙidar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aƙidar sahabbai, har Imamu Malik, magabata na gari, wanda ita ce aƙidarsu. Sannan ayyukanmu na ɗa'a idan muka yi su, sama ake kai su gurin Allah. To duk aikin da kai, idan kana so ya je gurin Allah, To akwai waɗansu sinadarai da ake so ka riƙa waɗanda za su sa wannan aiki kai gurin Allah. Allah ta'ala yana cewa
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Allah ya ce ilaihi, zuwa ga Allah, ilaihi yas'adul kalimu tayyib. Al-kalimu tayyib, kyakkyawar magana. La ilaha illallah. Kalimatu shahada ita ce al-kalimu tayyib. La ilaha illallah ka ilaihi, zuwa ga Allah, yas'ad, me yas'ad? Yake kutsawa yace. Ma'ana ilaihi shiwa Allah yas'adu yake tafiya. Ma'ana ya nuna yana ina?
شرح الله صدره للإسلام نور من ربه.
Ba ita nake so ba. Faman yuridillahu an
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Na'am.
ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء.
Allah ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu, wanda Allah ya ga dama ya shiryar da shi, yashrah sadrahu lil islam, sai buɗe zuciyar shi ga musulunci. Bai kyamar musulunci, bai kyamar dokokin Allah, dokokin musulunci. Wa man yurid an yudillahu, wanda Allah ya nufin ya batar da shi, yaj'al sadrahu dayyiqan, Allah zai sanya ƙirjin shi a cikin kunci, a takure. Sai Allah ya ce ka annama yas'adu fi sama, kamar mutumin da yake so ya yunkura, ya kutsa, ya hau sama. Yanzu ku duba, idan zaka hau bene, da hawa da gangara wane fi sauƙi? Wanne ne idan kana yi zaka dinga jin damuwa da kunci? Ba'ana sama kenan ko? To sai Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimut tayyib, zuwa ga Allah kyakkyawar magana take tafiya. Wannan ishara ce Allah yana ina? Yana sama. Sai Allah ya ce wal amalu salihu yarfa'u, aiki na kware kuma shi yake daga la ilaha illallah ka. Wasu ka ce ilayhi yas'adul kalimut tayyib, zuwa ga Allah addu'a take tafiya. In kai addu'a, in zaka yi addu'a, hannayenka saukar da su kasa kake yi, buɗe su kake yi, ya kake musu? Daga su kake su kalli ina? Ya nuna mai ansa yana ina? Yana sama. Sai Allah ya ce wal amalu salihu yarfa'u, aiki na ƙwarai kuma shi yake daga addu'a. Kuna fahimtar wannan da kyau jama'a musulmi? To shikenan, da Allah ta'ala ya tabbatar mana shi yana sama, addu'o'inmu, la ilaha illallah, kalimatu shahadanmu zuwa ga Allah take. Shine a daga su suke suna zuwa gurin Allah, aiki na kware kuma yake dagawa. To akwai, in kana son Allah ya anshi addu'arka, akwai tawassuli kala uku. Akwai tawassuli kala uku. Tawassuli kala uku shine wanda Allah ya yarda da shi. Ko ba na hankalin ku nan. Duk wanda yake son Allah ya anshi addu'ar shi ko aikin shi na da'a, to zai yi tawassuli da sunayen Allah ko sifofin Allah. Zai yi tawassuli da mene? Sunayen Allah ko sifofin Allah. To amma menene tawassuli? Shine aikin da zai sa ka yi kusanci zuwa ga Allah. Idan kina son Allah ya karɓi addu'arki, to sai ki amfani da sunan shi ko siffar shi. Ki ce ya Allah, ya Allah ina roƙonka arziki kai min kaza. Ko kuma Allahumma, ko Rabbana, ko Rabbi. Akwai irin waɗannan da yawa a cikin Alƙur'ani, annabawa da addu'o'in Ƙur'ani sun zo da yawa da kalmar Rabbana. Alaran miya wace Rabbana zaki iya tunawa?
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Mun ji ɗaya.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Na'am. Allah ya ce cikin mutane akwai wanda yake cewa Rabbana, ya Ubangijinmu, atina fid dunya, ka ba mu a duniya, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, alahira bai da rabo. Wa minhum, akwai kuma waɗanda suke cewa man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa a duniya, fil akhirati hasana, alahira ka ba mu kyakkyawar rayuwa, wa qina azaban nar, ka nisantar da mu daga shiga wuta. Kaga sun tashi addu'a sai suka ce rabbana. Me rabbana?
Ya Ubangijinmu. Akwai kuma inda suke cewa Allahumma.
وإذ قال وإذ قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء.
Na'am. Na'am.
اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Allah ta'ala ya ce qala Isa ibn Maryam Allahumma, yayin da Isa dan Maryam ya ce Allahumma rabbana, ya Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama. Ta kan zaki addu'a ki ce Allahumma ko rabbana ko rabbi ko Allahu da makamantan wannan. Wasu malaman suka ce kuma zaki kalli buƙatar ki ne, sai ki kalli a cikin sunayen Allah da siffofin Allah wanne ne yayi matching da me. Yanzu ko dinki zaki ba akwai matching kala, zaka sai farar riga ne a yi maka aiki da jan zare, tun dai ba dogari ba ne kai. Kuna ganewa? Zaka ga kyan farar riga farin zare misali, farar riga farar hula misali. To addu'a ma akwai matching. Yanzu wadda take son Allah ya mata arziki, to in kika tashi sai ki kalli a cikin sunayen Allah wani suna ne yake ba da, yake alamta ba da arziki. Ar-Razzaqu, sai ki ce ya Razzaqu kai min arziki, ya Razzaqu kai min arziki. Idan kina neman gafara, a cikin sunayen Allah da siffofin Allah wani suna ne ya kama da wannan? Al-Ghafuru ko ya Ghaffaru, Allah mai gafara ka gafarta min. Idan rahama kake so sai ka ce mai Ar-Rahimu ko kuma Ar-Rahmanu, kai mun rahama. Idan ilimi kike so sai ki ce mai ya Alimu, ya Allah kai mun mene, ka bani ilimi. Idan afuwa kike nema sai ki ce mai ya Afu, kai mun afuwa. To wannan shi ake kira da tawassuli da sunan Allah ko siffar Allah. Tawassuli na biyu kuma tawassuli da aikinka na ƙwarai. Tawassuli da mene? Aikinka na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin waɗansu mutane guda uku wanda tafiya ta kama su, hadari ya taso, sai suka ga wani kogon dutse, sai suka ce bari mu shiga mu dan fake ruwa. Suna shiga ko sai wani katon dutse sai ya gangaro sai ya rufe wannan bakin kogon. Suka yi suka yi su tura dutse su fito, suka kasa. Ga su su uku nan take sai suka ce to yanzu mai mafita? Ba mafita, mu dai ba mu iya tura dutsen nan ba. Sai wani ya ce a'a, kowa ya tuna wani aiki yayi ma Allah na ƙwarai, yayi tawassuli da shi, ya nemi kamun kafa da shi, Allah ya fitar da mu daga dutse. Shikenan sai ɗaya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka sani ina da ƴar ɗan uwana, cousin ɗina ne, duk duniya ba wanda nake so sai ita. Hadisin, alamar hadisin ya nuna ita kuma ba ta son shi, amma kuma shi yana mu matuƙar santa. Rannan sai damuwa da buƙata ya same ta, kila za ta biya JAMB ko waye ko ɗinkin sallah ko rashin lafiya ko wata buƙata ta yau ta gobe. Sai ta zo ta ce mai ya kai ɗan uwana, don Allah ka bani wasu kuɗi mana in samu in biya bukatata. Ya ce kuɗi kan zaki samu, amma dai ke kuma kin san tashi buƙata, ma'ana sai ya yi zina da ita, ita kuma ba ta so ta yi zina. Yaya za ta yi? Ba yanda ta iya. Ta ce to ya ta iya? Shikenan ya ɗauko kuɗi zai bata. Sai da ya gama samun damar zina da ita, sai ta ce bawan Allah ka ji tsoron Allah, kada ka huda wani zobe sai da haƙƙinsa. Tana gaya mai ya ji tsoron Allah, kawai sai ya tashi ya fasa. Kudin da ta nema sai ya bata. Sai ya ɗaga ni ya ce ya Allah, in ka san na yi wannan aikin domin yardarka ne, Allah ka fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. A to shi Allah ai ba butulu ba ne. Wannan abin da yayi jarumta, yana faɗa sai Allah ya anshi addu'ar. Shi Allah babu ruwan shi, yan ka iya da kayanka jini zai fita. Kawai sai dutse ya matsa, haske yana shigowa, amma iska ma ba za ta shigo ba, ballantana a iya fita. Yanzu kaga wannan Allah ya sha addu'ar shi ko bai ansa ba? Allah ya ansa. Sai nabiyin ya ce ya Allah ka sani ina da iyaye uwa da uba sun tsufa tuku, kuma ni ne nake ciyar da su, ga mata ga yaya, amma ya Allah ka sani A kullum sai na tabbatar da iyayena sun ƙoshi sannan iyayena za su ƙoshi. Ce wata rana na fita neman abinci, kafin in dawo iyayena sun yi bacci, sai na zo da nono a matsayin abinci. Ina zuwa in tarar da 'ya'yana suna ta tsandara ihu cewa yunwa, yunwa, yunwa. Yana zuwa ya ga iyayen shi suna bacci, ya kyamaci ya tada iyayen shi bacci. Ku ji biyayya fa, tada su bacci ma yana ganin laifi ne, alhali abinci zai ba su. Yaran nan suna ta kuka, yayi dubara, yayi hikima, har ƴaƴan nan suka yi bacci su ma. Can cikin dare iyayen shi suka farka, ya ɗauki nono da abinci ya ba su, suka sha suka ƙoshi, abin da ya ragu ya ba ƴaƴan shi, shi ma ya sai daga hannu ya ce, ya Allah, idan ka san na yi wannan aiki domin yardarka ne, Allah ka fitar da mu daga halin da muke ciki. Nan take sai dutse ya ƙara matsawa, inda iska za ta iya shigowa kuma haske zai shigo, amma kuma ba za su iya mai ba, ba za su iya fita ba. Allah ya sha shi ko bai ansa ba? Ya ansa. Sai na uku ya ce, ya Allah, ka sani na taba kiran yan ga aiki, ƙila noma, ƙila gini, irin aiki dai na ƙarfi. Aka yi min aiki tun safe har yamma. Lokacin tashi yayi, na ɗauko kuɗi na dingi biyan kuɗi, in ba wannan, in ba wancan, in ba wannan. Ina zuwa gurin wannan ce, bawan Allah, ga kuɗinka. Ya ce, nawa ka bani? Ya ce, kuɗin aikinka 2,000 ko 1,000 ko ₦100, gwargwadon kuɗin da ake badawa a wancan lokaci. Shi wannan ma'aikaci sai ya ga to ai wahalar shi ta fi wannan kuɗin. Yaya zai gini yana aiki a ɗauki 1,000 a bashi ko 2,000? Kuma har ila yau haka za ka gani. Yanzu idan za a gina wannan mu'assasar, idan ka kira ɗan boko mai zane, sai zana maka ita akan 300,000. Zane kawai 300,000. Ila kuma ka bashi yau, gobe, jibi ya kawo aikin kwana biyu ya ci nawa? 300,000. Amma sai ka samu garjejen ƙato wanda bai yi ilimi ba, sai ya fito tun safe yana ɗiban karkare har magariba, sai a ɗauki 2,000 a bashi. Da haka a wata ɗaya yana da dubu nawa? 60. A wata biyu yana da dubu nawa? 120. A wata uku yana da dubu nawa? 180. A wata huɗu yana da dubu nawa? 240. Haka ne? A wata biyar yana da nawa? 600. Ma'ana aikin da wani zai yi a kwana biyu, wani sai ya yi wata 6 sannan zai samu. Saboda ilimi, bambancin ilimi da jahilci. Shi yasa kowa ya ƙoƙari ɗan shi zama malami. Idan kana da ilimi, abin da zaka samu albarkan ilimi a kwana ɗaya, wani sai shekara bai same shi ba. Da haka wancan bawan Allah da ya ga an bashi kuɗi sun yi kaɗan, sai ya raina. Ya ce shi gaskiyar magana ba zai yi ni a bashi 1,000 ba. Na yi misali da 1,000 ne don me? Don a gane. Sai ya fushi ya tafiye shi. Shi kuma wannan bawan Allah mai tsoron Allah ne, sai ya kyamace ya cinye mishi 1,000nsa, ya cinye mishi haƙƙinsa. Yana fita shi kenan sai ya je so kaji. Nawa ake sai da ɗan tsaki yanzu? Ƙanana 900 ko? To shi kenan sai so ya kaza guda ɗaya, sai fara kiwo. Wannan duk muna yi a matsayin mai misali. Shi wancan bawan Allah ya yi fushi ya yi gaba. Kazan nan yau da gobe ta fara kwai, kafin ka ce mai ta fara kyankyasa, kafin ka ce mai sun yi yawa, 5, 7, 10, kaji suka cika gida. Ya ga za su cika mai gida, ya kwashe wasu, ya je ya siyar, ya so awakai suka fara haihuwa, kafin ka ce mai sun cika gida, ya kwashe wasu ya siyar, ya so raguna da tumakai suka cika gida. Ya ƙara ɗiba, ya je ya siyar, ya so shanu suka cika gida, ya ɗiba ya siyar, ya so raƙuma suka cika gida. Gida ya cika da dabbobi. Kullum dukiya sai haɓaka take. Rannan ya gade gidan shi zai cika, ya ƙara ɗiban kuɗi, ya je so bayi. Ya cika gari, unguwa guda da dukiya. Sai bayan wasu shekaru, bayan lokaci mai tsawo, kawai sai rannan wani mutumi ya sallama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam, ka gane ni? Yace ban gane ka ba. Yace ni ne muka yi maka aiki a zamanin Shagari. Ya faɗo ni zamani mai tsawo. Aka biya kowa aiki, na ce ni ba zan iya ansan kuɗi na ba, gaskiya kuɗin nan yayi min kaɗan. Na yi fushi na tafi na barka. Yace a kai ne wane? Eh, a lalle kai ne ko, na gane ka. To yanzu me ke tafa da kai? Yace na zo a biya ni kuɗi na 1,000 na. Sai ya ce to zo mu ci. Sai ya biyo shi, ya kai shi garken kaji.
Ya ga kaji malam ga sunan ganin ido, ya ce masha Allah, mu je gaba. Me ka gani nan? Awakai da bunsuru da waye. Ya ce din naka ne. Raguna, shanu, raƙuma, bayi, ya ce duk wannan arzikin naka ne. Sai ce bawan Allah, karka min isgilanci, karka min wulaƙanci, ko masu kuɗi ba ku da aiki sai wulaƙanta talakawa. Dan na zo ka bani 1000 ne zaka nuna min wannan kuɗin ka ce nawa ne? Ya ce wallahi naka ne. Kaman ya nawa ne? Ya ce kaji kaji kaji, da gaske nawa ne? Ya ce naka ne. Sai ya ce to alhamdulillah. Ya tasa kajin nan da zakarin nan da tumakan nan da awakan nan da ragunan nan da shanu da raƙuma da bayi kaf, bai bar mai ko turke ba, turke ɗaya bai bar mai ba. Ya tattara yi gaba, ya daga ya ce ya Allah, wannan aiki in na yi domin yardarka ne, ya Allah ka fitar da mu daga halin da muke ciki. Yana faɗa kawai sai dutse ya tuntsara gaba ɗaya, sai suka fito, sai Allah ya tsayartar da su. A takaicen takaitawa, sun yi tawassuli da aikinsu na ƙwarai. Yanzu shi wancan na farko aiki yayi, me aikin da yayi? Ya ƙi yayi zina kuma yayi sadaka, Allah ya fitar da shi. Mutum na biyu ya girmama iyayen shi, Allah ya fitar da shi. Na uku kuma ya juya dukiyar wani don Allah, Allah ya fitar da su. Har malamai suka suna cewa wai wane ne fi ƙoƙari, wanda ya kasa yin zina, ko wanda ya haƙura da kukan ƴaƴan shi, ko wanda ya juya dukiya? Wallahi dukkaninsu zarata ne, mazaje ne, kowa a ɓangaren shi yayi ƙoƙari. Da haka ya ku ƴan uwana musulmi, wace ce a masallacin nan ba ta da damuwa? Akwai? Wace ce a masallacin nan ba ta da buƙata? Kowa yana da shi. To yanzu ke baki da wani aiki da kike ma Allah da zaki laɓe ki ce Allah kai min kaza dan kaza? So da yawa ina ba da labarin wani bawan Allah da muka zo na shi a Yola, Malam Isa Wura Kwakki. Malam Isa Wura Kwakki, masallaci ne na Juma'a, aka kawo kujerar aikin hajji. Kamar yanzu a nan mu'assasa, wani alhajin birni ya zo ya ce to ga kujerar aikin hajji, in an ga dama a ba mutum ɗaya, in an ga dama a siyar, in an ga dama a sayin da za a yi da ita. Ya ɗauki kujerar nan ya ba da a masallaci. Aka zo aka zauna mitin, to yanzu me za a yi? Wa za a ba, wa za a hana? Wasu suka ce a sayar da kujera ai masallaci aiki, wasu suka ce a ba liman, aka ce liman ya taba zuwa, a ba ladan, ai ya je umara. Aka yi ta rigima, sai aka ce daga ƙarshe dai an yi ittifaki kujeran Maka za a ba mutum ɗaya, amma a yi ƙuri'a. A yi mene? Mutum tara ne suka zauna. Sai aka ce wani ya samo biro da takarda, ɗaya ya rubuta Makka, ɗayan sauran takardun aka rubuta Yola. Ma'ana wanda ya ɗauki Makka sai ina, wanda ya ɗauki Yola sai ina, khalidi na fiha, in ka zauna ba za ka fita ba. To bari in gaya muku wani abin ban mamaki. A lokacin da aka yi ittifaki za a yi ƙuri'a, aka ce a ɗauko biro takarda, mai rubutu ya rubuta, yana rubutawa, Malam Isa wuf sai fita daga cikin masallaci. Kawai sai yake ina zuwa? Malam Isa ya ce zan ɗan kama ruwa ne. Yana fita sai ya je kama ruwa, sai ya alwala, sai ya laɓe a bayan masallaci, sai ma Allah na fila raka'a biyu. Yana mu duk muna cikin masallaci ba mu san me yake faruwa ba. Yana yin nafila raka'a biyu sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ka sani babana yayi rashin lafiya, ya tsufa tukub, fitsari da kashi a kwance yake yi, kowa na kyamata shi. Ya Allah, na zauna ne jinyar babana, zan bar iyalaina in zo in wanke mai kashi, in wanke mai fitsari, in wanke mai amai, in gyara shi, in gyara mai shimfiɗa, in canza mai kaya. Ya Allah, ne ta haƙuri da matsalar mahaifina har ya rasu. Ya Allah, in na yi wannan aiki domin yaddarka ne, Allah ka sa in ci kujerar Makka. Ba wanda ya san me wannan fa ina gaya muku ba tarihin annabawa ba ne, reality ne. Malam Isa ni abokina ne, duk da dai ya girme ni. Aka zo aka zauna a masallaci. To ba za a ɗauka ba sai kowa ya zo. Malam Isa kai ake jira, ce gani na zo. Aka ce to bismillah, a ɗauki ƙuri'a. Wannan wop wop, mu ƴan gaggawa, wop wop, kowa ya ɗauka, kowa ya ɗauka. Da ya buɗe kaji ya yi shiru, yaya Yola? Kowa ya ji shiru, Yola.
Wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, Malam Isa shine na ƙarshe. Yana ɗauka yana buɗewa, sai muka ji ya ce Allahu Akbar. Me kenan? Me sirri? Ya ce wallahi tawassuli da ya yi da jinyar da ya ma baban shi. Yanzu ku dan Allah babu wani aiki da kuka yi na kirki wanda zaki je ki koyi ki roki Allah ya yi miki damuwarki? Kun san matsalar? Ba aikin ba ne ba ma yi. Kun san me wahalar? Yi dan Allah. Yanzu ko sallar daren jiya bai kai ki ma Allah tawassuli da shi ba? Yanzu ko azumin jiya bai kai ki ma Allah tawassuli da shi ba? To amma inda matsalar take, shin kayi danwa? Shine mai wahala. Ai na rantse muku da Allah, aswaki. Mene? In kika yi dan Allah zaki yi tawassuli kuma Allah zai saurare ki. Da haka kowa ya je, in aka tashi karatun yau, ki tuna damuwarki. Idan kika tuna damuwarki, ki je ki tuna ayyukanki na da'a, ki tawassuli. Wannan karatun na yi shi a masallacin dandali kafin azumi da wata 2 ko wani lissafi makamancin haka. Da la'asar da na yi wannan karatun sai ne ba da wannan kissa ta Malam Isa. Akwai wani yaro, washe gari ku tambaye Nura Tela da ke layin Jibga. Na je gurin Nura Tela muna tsaye, kawai sai yaron nan ya hango ni sai ya taho a guje yana me kenan nishi. Ya ce malam, na ce na Allah ya saka maka da alkhairi. Na ce amin. Ya ce wallahi karatun jiya na gwada. Na ce wani karatu? Ba ka ce mutum ya tuna aikin da ya ma Allah ya yi addu'a ba? Na ce ƙwarai. Ya ce malam tela ne, na kai wata kaza malam, ko auna kowa ban yi ba, babu kuɗi, ga mata ga lalura, kowa san kwanakin da muka fito ai na tsadar rayuwa. Ya ce sai na duba ne nazari, ni ko wani aiki ne ma Allah wanda zan yi tawassuli ya fitar da ni daga cikin damuwan nan? Ya nema sai ya rasa. Sai ya ce ya tuna yana da yadi huɗu, yadi huɗu. Kawai sai ya ɗauki yadin nan, kawai sai ya tafi ya je tarar da baban shi. Ya ce baba, ya ce na'am. Ga wannan yadin a ɗinka maka, daman ni tela ne zan ɗinka maka. Baban ya ce a'a, wane a ɗinka? Ya ce a ni zan ɗinka maka, na zo in nuna maka ne don in auna ka. Ya ce Allah ya maka albarka. Ya ce amin amin. Baban ya yi farin ciki. Yana yin haka wuf, shi ma sai ta Malam Isa sai ya faɗa ɗaki, shi ma sai ya nafila raka'a biyu. Ya ce ya Allah, idan na ba babana yadi hudun nan dan kai ne, ya Allah ka fitar da ni daga talaucin nan da nake ciki kwana da kwanaki ban samu kokobo. Ya ce wallahi malam ina addu'an nan ban gidaina ba sai ji ringin rage gigigigigige a zuciya tana cewa ina addu'a za su dama. Da ringin din ya yawa sai ya daga, yana dagawa sai ya ga waya bai ma santa ba. Wane wane ne? Eh kai ne telan mata? Eh to hajiya wance ce ta bani nan banka dinki garam. Allah ya sha addu'a ko bai ansa ba? Sai ya shafa, yana fitowa sai aka bashi dinkin naira 30,000. Wannan kissar ku je ku tambaye Nura Tela a tudun wadannan aka yi wallahi. Da yawa yawan mutane muna karatu ba ma kabbakawa. Yanzu ku duba yadi huɗu ya bayar, ila yadi hudun nan naira 500 biyar ne, 500 so huɗu nawa? 2,000. Allah ya bishi fatayin 30,000. Da haka ana yin tawassuli da sunayen Allah da siffofin Allah, kuma ana yin tawassuli da aiki na ƙwarai. Daga ciki ana yin tawassuli da imani. Magabata sun yi tawassuli da imaninsu a cikin Qur'ani. Rabbana innana
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Na'am.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Bayan Allah salihai suka ce rabbana ya Ubangijinmu, innana sami'ina munadiyan, lalle mu mun ji wani mai shela mai sanarwa, yunadi lil imani, yana shela yana sanarwa zuwa ga imani, an aminu bi rabbikum, mai imani da Ubangijinmu, fa amanna, Allah mun yi imani. Ya suna tawassuli da mene? Imani. Sai suka ce rabbana ya Ubangijinmu, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana dhunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana kurakuranmu, wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, Ka ɗauki ranmu tare da mutanen kirki. Da haka shi ana tawassuli da mene? Imani. Ana tawassuli da bin sunna. Kace ya Allah, ina tawassuli da aje gemu. Sunna ne ko ba sunna ba ne? Ya Allah, ina tawassuli da aje gemun nan, an kyamace ni, an yi surutu kuma na bar gemu. Ya Allah, ina tawassuli da aje gemu, Allah in ji alat. Sai ka ji didis ko kuma ka ji daram. Kun san alat kala kala ne. Akwai mai is, akwai mai didis, akwai mai didis didis, akwai mai dididididididi. Gwargwadon kaurinsu, gwargwadon karan alat ɗin. Da yawan mutane da gangan kuke zaune cikin wahala. Kyale Allah kuka yi. Shi yasa za mu zo mu makon aƙida. Allah ya kai mu bayan sallah. Za mu gayyato malaman garin nan da malaman Najeriya baki ɗaya. Duk shekara muna program. Za mu zo mu makon aƙida. Har yau mutane suna son a ƙara gaya musu Allah, a ƙara bankaɗo musu Ubangijinsu su san shi da kyau. In muka riƙe Allah, wahalan nan za ta zo mana da sauƙi. Kuma wallahi waɗanda suka riƙe Allah har yanzu ba ka gane wahala a tare da su. Gidajensu Allah ya rufa musu asiri, abincinsu Allah ya rufa musu asiri, suturarsu Allah ya rufa musu asiri. Gwargwadon riƙonka ga addini, ga gwargwadon kulawarka ga Allah, gwargwadon kulawar da Allah zai maka. Da haka ana tawassuli da ainihin wato sunayen Allah da sifofin Allah, ana tawassuli da ainihin aiki na ƙwarai, kuma ana tawassuli da addu'ar mutumin kirki. Mutum ne ka san shi bawan Allah sali, ka ce wani kai min addu'a. Sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi idan lokacin da yake da rai, idan damuwa ta yi damuwa, kowa sai ya taho a guje ya ce ya rasulullahi, yi min addu'a. Wani bawan Allah ranar juma'a annabi yana kan mumbari, ya zo ya ce ya Rasulallah, halakatil amwal, dukiyoyi sun halaka, wanqata'atis subul, hanyoyi sun yayyanke, babu ruwa. Ya Rasulallah, yi mana addu'a. Manzo Allah ya daga hannu akan mumbari ya ce Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, ya Allah kai mana ruwa, Allah kai mana ruwa, Allah kai mana ruwa. Nan take kawai sai sama take ce sai ruwa. Aka dingi zuba ruwa, rana bata fito ba, wa ma ra'ayna shamsa sabatan, sai da aka yi mako guda ana ruwan sama. Yanzu kaga sun yi tawassuli da addu'ar annabi, kuma Allah ya karɓa. Sai da juma'a ta zagayo, annabi ya ƙara hawa munbari wata juma'a, sai ga wani mutum ya shigo. Wasu malamai suka ce shine wanda ya zo wancan satin, ya ce ya rasulullahi, halakatil amwal, da babu ruwa dukiya tana halaka, yanzu kuma ruwa yayi yawa, dukiya na halaka, gidaje na rushewa, gadoji na karyewa, dabbobi suna mutuwa saboda ruwa yayi yawa. Ka roki Allah ya riƙe ruwan nan, ya dakatar da ruwa. Annabi ya daga hannu ya ce Allahumma alal akami wadh-dhirabi wa butunil awdiyati wa manabiti wa manabati shajar. Yace ya Allah, wannan ruwan a juya shi bayan gari, akan tudu, akan kwari, a gonakai da inda itatuwa suke fitowa. Nan take yanda ka san an yi sitiyarin mota, kawai sai Allah ya juye ruwan sai ya koma daji, cikin gari kuma babu ruwa. Sahabbai suka ce muka fito muna takawa a cikin rana. Kaga yanzu an yi tawassuli da mene? Addu'ar bawan Allah salihi. Wannan shi muka gada kaka da kakanni, idan matsala ta taso ake zuwa gurin wa? A ce malamai su yi addu'a. To amma yau da gobe gobe shikenan kuma yanzu an daina addu'a. Shi yasa kuga Najeriya ta rikici, bala'i yayi yawa, ƴaƴa sun lalace. Da komai sai an yi shi addu'a. In gida ne a yi mai addu'a, in aure ne a yi addu'a, in kasuwanci ne a yi addu'a, gona a yi addu'a, ɗakin amarya a yi addu'a. Sai kaga Allah yana sa mu abubuwa albarka. Na ba ku misali da injin niƙa. Na ce da wallahi injin niƙa in aka kafa shi sai an sauke alƙur'ani, an yi sadaka, an yi tawassuli, an yi addu'a, a ce Allah ya sa mu injin ɗin nan albarka. Sai a kafa injin ya shekara 40 50 yana tumbuɗin kuɗi, so da an gina shi da mene? Addu'a. Kasuwanci, mutum yana da jali sai ya je ya ce a yi mai addu'a, uwa ta yi addu'a, uba ya yi addu'a, mai gida ya yi addu'a. Ko freedom aka yi ma yaro da addu'a ake. Freedom an koya mai ɗinki sai a yi mai addu'a. Amma yanzu sai a yi fati, wani yaron ma ba a yi mai freedom ba ya gudu, ba neman albarka.
In kasuwa ne ka aje yaro, ƙoƙarin shi ya sace ma kaya sai yayi kuɗi. To Allah ya ce wabtagu ilayhi wasila, ku yi tawassuli da ainihin ku nemi tsani zuwa ga Allah. Don haka ku maimaita mun, nace ana yin tawassuli da abubuwa guda uku. Abu na farko me? Sunayen Allah da sifofin Allah. Abu na biyu kuma ba aiki na ƙwarai. Kowa ta je ta duba aiki da ta yi na ƙwarai ga Allah, ta roki Allah. Abu na uku kuma me? Addu'a da mene? La tawassuli da addu'ar mutumin kirki. Ka sa wani ya maka addu'a. Annabi Muhammad duk duniya babu kaman shi, amma yana sawa a mishi addu'a. Wata an Sayyidina Umar zai tafi Umara. Zai tafi ina? Ya zo ya ce, ya Rasulullahi, zan je Umara. Annabi ya ce, la tansana ya ukhayya fi du'aika. Annabi ya ce, to dan uwa, kar a manta da mu wajen addu'a. Yanzu idan zaka je Maka, kafin ka samu mutum uku masu cewa kai musu addu'a, sai 30 sun ce kai musu tsaraba. Akwai sokanci, mutum zai je Maka ka ce ya so miki jallabiya, wata ta ce a so mata agogo, wata ce zanin gado, wata ta ce akwati. In kika samu mai zuwa maka, yi min addu'a, yi min addu'a. Idan ka je aikin hajji za ka ga abubuwan da mutane suke, wallahi har khurafat. Kun san khurafat? Shirme ana ma Allah kuma Allah ya karɓa. Idan kika je dutsen Arafa, Jabalun Nur, za ka ga wani ɗan gini haka fari. Idan ka je babu inda za ka iya rubuta harafi uku. An cike shi da rubutu. ‘Yan Asiya sun riga sun yi camfa wa inda aka rubuta sunanka a dutsen Arafa, to kai ma sai ka yi aikin hajji. Da haka duk shekara sai an mai fenti, ko kafin ka zo, kafin ma a je Arafan, wani ya tafi a guje ya rubuta sunan matar shi, wani ya rubuta sunan baban shi. Kuma wallahi kaga dai shirme ne ko? Amma dai tun su da sun kallafa Allah na yi, sai kuma Allah ya musu. To yanzu ma ni na ga wani style bana, bara kenan da muka je aikin hajji. Ban taba ganin wannan style din ba sai wannan kara. Muna cikin harami a sama, sai na ga wani shi kuma ya daga wayar shi, sai ya kira video call. Ina ganin dan Pakistan ne, dan Asiya ne shi ma. Sai ga familin shi a gida da matar shi da kanne duka an taru a daki. Sai yayi zooming ɗin Ka'aba. Kuna ganewa? Yanzu ga Ka'aba a gaban shi, su kuma ga laptop ko kuma waya a gaban su a can, suna kallon Ka'aba. Daga ƙasar su ko ya daga hannu yana addu'a. Kun gane hikimar su? Ma'ana yanzu kai ba ga ka a gaban Ka'aba ba, to su ma yanzu ga Ka'abar an ɗaukan musu suna addu'a. Wallahi duk wannan akwai wani nau'i na shiririta, amma dai kyautata ma Allah zato ne. Ko ba haka ba ne? Kyautata ma Allah zato ne. Amma wa illa ya kullun ke ma talabijin ki akwai Ka'aba. Ko babu? Ba akwai Saudi Qur'ani ba? Ke ma sai ki ta saki addu'a. Amma dai ina so in nuna muku yanda waɗansu suke ba addu'a muhimmanci. Kuma ni na sha gaya muku, mu idan Allah ya kai mu da littafi na nake tafiya, littafi wallahi. Gwargwadon matsayinka a guri na numbanka. Akwai mai number 1, akwai 2, akwai number 300. Yes, gwargwadon lokaci. Yes. Yanzu mutumin da shi ya haife ka, ko ita ta haife ka, da ɗan uwanka shaƙiƙi zai daidai da aboki? Mutumin da kullum yana maka fata alkhairi zai daidai da wanda shi ga dai shi nan ga irin shi ne ya ji zai je maka ne? Sai ka rubuta, kai musu addu'a a tsare, sa'annan kai karan kanka buƙatar ka in ka je maka rudewa kake. Saboda yanzu gashi ka zo headquarter, sai ka rasa ma me za ka roƙa. Ka rasa me za ka roƙa. Da haka buƙatunka kuma wannan tsarin kar ku ɗauka sai a aikin hajji ko yanzu a Ramadanan nan. Ki samu littafin addu'a, ki number 1 aljanna, 2 gafara, duk dai ɗaya ne, 3 rahama, duk dai abu ɗaya ne, 4 miji misali, 5 ƙawa, 6 hijabi. Kun ga ai yaya ya matsayin step by step haka ake addu'a. Kar ki zo ki cakuɗe abubuwa. Kin zo addu'a kina ɗagawa Allah kaji na Allah, baki samu aljanna ba kina roƙon mu kaji addu'a, ko kuma ɗinkin sallah na a'a, ki rattaba addu'arki. To wabtagu ilayhi wasila, ku nemi tsani abin da zai kai ku zuwa ga Allah.
To akwai kuma tawassuli mamnu, irin wanda sufaye suke yi, 'yan ɗariƙu. Mutum ya ce ya kama Shehu. Yanzu Shehu Tijjani cikin maganganun shi yana cewa duk wanda ya ga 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 wanda, har sai ka gaji. In dai ka ga wanda ya gan shi, wanda ya gan shi ya ga wanda ya gan shi, haka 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 haka, zai shiga aljanna ko tambaya ba. Yanzu wannan zai kama hankali? Ko kuma mutum ya ce zai zo da riga ranar tashi alkiyama, rigar nan tana da aljihu 70,000, kowane aljihu yana da ƙofa 70,000, kowace ƙofa tana da rami 70,000, kowane rami yana da lungu 70,000. Da an je duk 'yan ɗariƙa za a sassa su a cikin aljihuna, a yi su mogalin a wuce su aljanna. Kai, 'yan ɗariƙa, kar ku mai da mu wawaye da Allah. Kun san aƙidar ɗariƙa daban, 'yan ɗariƙa kuma daban. Duk waɗannan karatun akwai su, da akwai su, da akwai su. Kun so ya ce shi wannan malamin na rasa gane kanshi, shi ɗan izala ne ko ɗan ɗariƙa? Ɗan izala ne, wa walidin wa ma walada. Amma adalci guda ɗaya ne: in kun yi daidai za mu ce kun yi daidai, in kun yi kuskure za mu ce kun yi kuskure. Da haka mafi yawancin tawassulin ƴan ɗariƙa shirme ne. Mutum zai faɗi ya ce ya Shehu Inyas, Kaulaha, duk wannan shirka ne da kafirci. Ka roƙe shi abin da babu mai iya yi sewa, wannan kafirci ne. Idan aka rena muku hankali sai ka ji suna cewa sun ce ba a kiran Shehu, me yasa idan bala'i ya taso kuke kiran 'yan sanda? Sai mu ce da Allah ku saurara da Allah. Muna cewa ne kar a kira wani Allah cikin abin da ba a iya yi sai Allah. Yanzu gani ina zaune, la kaddar Allah, ba fata ake ba, sai kujerar nan ta karye, sai su zan faɗi, sai in ce wani riƙe ni, taimakan in yi wannan na yi shirka. To amma mutum da ya hau benen nan can koli kafinta, sai kawai ya sulbiyo daga hawa 7, sai ya kira wani, akwai zai iya tare shi? Da ka kira wani ba Allah ba, ka yi shirka. Domin a lokacin babu mai iya baka kariya sai wa? Sai Allah. Da aka yin dariƙa ku fahimta, ku daina kiran shehunanku, ku daina kiran waliyanku, ku daina kiran duk wani wanda kuke kira cikin abin da babu mai iya yi sai Allah. Sa'annan kuma duk abin da kuke kiran su yanzu ba za su iya ba, saboda sun riga sun mutu. Ko ba su mutu ba? Shi ko wanda ya mutu ko ka kira shi beji. Mai Allah ya ce alaran miya? In tad'uhum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Haka. Allah ya ce in tad'uhum, in kun kira shehunanku, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin kiran su, kiran ku da kuka yi ba sa ji. Yanzu wannan magana ni na faɗa ko Allah? Aya yan izala ce ta ko ta Qur'ani ce? Kuma ba kuna karantawa. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun kira su ba sa ji. Walau sami'u mastajabu lakum, in ma sun ji ba su yi amsa muku ba. Sai Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ranar tashi alqiyama, yakfuruna bi shirkikum, bai ce yakfuruna bi du'aikum ba. Sai Allah ya ce ranar tashi alqiyama za su kafirce ma shirkar da kuke musu. Ashe kiran wani Allah dan a samu agaji cikin abin da babu mai iya yi sai Allah kafirci ne ko musulunci? Ba mu ce yadda riƙa kafirai ba ne, hasha lillah. Amma duk wanda ya kira wani Allah cikin abin da babu mai iya yi sai Allah, yayi kafirci. Ko Abubakar kuma ka kira kuwa, ko Albani ka kira, ko Malam Jaf kai, ko Sayyidina Abubakar da Umar ka kira, kana neman agajin su cikin abin da babu mai iya yi sai Allah, sunanka kafiri. Ba ruwan Allah da izalaka ko dariƙarka. Laysa bi amanikum wala amani ahli kitab.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب.
Na'am.
من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah ya ce laysa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab. Al'amarin Allah ba buri ba ne, burace buracen ku ba ƙungiya ba ne, kuma ba ƙungiyar Ahlul kitabi ba ne, ba fati ba ne, ba dariƙa ba ne, ba ƙungiyar izala ba ne. Addini tsira a gaban Allah ba da ƙungiya ake tsira ba. Allah ya ce mai ya'mal su'an, duk wanda ya ma Allah ba daidai ba, yujza bihi, za a mai sakamako da abin da bai so. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira.
Kuma za ka samu wani wanda ba Allah ba wanda zai jibince ka ko kuma ya taimake ka. Karatu ya ɗauko zafi, kuma lokaci ya yi, kuma Ramadan ma ya ƙare. Yanzu yau mun yi tafsiri ko? To shi kenan, sura tafsiri uku. Idan muka yi gobe, muka yi jibi, muka yi gata, sai kuma baki. Allah ya sa mu cika da imani. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.